Hello? Yawwa.
Atijam!
Babanki ne ba shi da lafiya, shi ne ya ce don Allah in taimaka in kira ki da wayata. Domin jikin nashi ba. Yawwa, to ashe kin ma san da to ai shine ya ce in taimaka in kira ki. Dan yanzu haka ga nan ina kusa da shi, ya ce da Allah in gaya miki halin da yake ciki, samu a taimaka mishi. Eh. Eh. To ai shikenan, ko ma menene dai? Kati zaki turo maza? To ba matsala, in kin turo sai in taimaka masa a san yanda za a yi dai ko da a sayar masa. Eh, ba matsala, in kin turo ɗin ko ni na siya katin in bashi ya tafi ya je ya samu magani. Eh. To ko a baki shine? Eh, to gashi nan, gashi nan, eh, ki ji muryarsa ko hankalinki ya kwanta. Eh, gashi nan. Ah. Yarka ce za ta yi magana da kai.
Atijam! Wai Allah. Allah miki albarka. I wallahi. I wayan ba. Wallahi ba ta ne ma na jefar da shi ban san inda yake ba. I kuma shi ba ta ɗin suka ce 300 ake sayarwa kuma ba da ko naira gashi ina kwance. I wallahi. Za ki turo katin 2000? To Allah miki albarka, kin ji ko? Eh, a kula da Allah. Kada a dinga yi ba ruwa, kin ji ko? Eh, saboda ciki. Eh, yawa Allah ka kasuwa, Allah ka kwasoma. Wai, to na gode. Alhamdulillah. Wai wallahi.
A'a, ban gane ba.
Ai ka ga yanzu ba da.
Wai dama lafiyar ka kalau kake?
Ai da ba a yi mata haka ba, ba za ta aiko ba. Wallahi, kai alhamdulillah, na gode. Eh, ga makota ma suna kiran Yahaya. Yahaya, da Allah in ka abu nan ni ma ka zo ka siyan min da katin nan ko za ka siya?
To ai ni lamarin naka ne ni gaba ɗaya ka ɗaura kai.
Eh, ka ga zo mu je wajen Yahaya mu siya maka.
A'a.